Kanta mahaifa, akwai likitocin da in suka je suna ƙwarewa ne a ilimin sanin mahaifa kadai, inda yaro yake shiga ya kwanta wata 9. Ka duba yadda ake halittar ɗan adam a cikin cikin mahaifiya, yana ɗigon maniyi sai transforming ya koma mi, ya koma gudan jini, daga nan kuma ya canza ya koma mi, tsoka. Tsoka ba hanci ba baki ba komai, tsoka kawai. Idan aka yi barinsa a lokacin ba ya gane namiji ne ko mace. Daga tsokan nan ne in yayi wata 4 sai a busa mai rai. A lokacin ne za a iya gane namiji ne ko mace ne. Yaya abincinsa yake je masa, ya abin shansa yake je masa. Kaga wannan duk wata aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Ana nan ana nan a haifo shi, ya zo ya faɗo, bai san komai ba, bai iya komai ba. Ana nan ana nan ya zo ya fara iya, me yake fara iyawa? Me yake fara iyawa? Eh? Kuka yake fara iyawa. To yana ta koyon abubuwa da har ya girma. Wannan duk ba aya bace ba? Wallahi aya ce. Wani lokacin da mutum yake ƙara tsawo, ka taɓa ganin lokacin? Amma yana ƙara tsawo ko bai ƙara tsawo? To yaushe yake ƙara? In yana bacci ake ƙara mai tsawo, ko yana tafiya, ko yana zaune? Kuma shi me yasa bai jin an yi sama da shi zu ya ɗan ƙara tsawo? Ko ana ji? Kaga ba a ji, shi kansa bai sani ba wallahi. Kawai sai dai kawai da kaga ba gan shi ba bayan kwana 2 kawai gan shi kawai ya ƙara tsawo. Suka yi ta mamaki. To kaga shine Allah ya ce wa fi khalqikum, kukan ku a cikin halittar ku akwai aya. Wa ma yabuthu min dabbatin, hakanan cikin abinda Allah yake bazawa a bayan ƙasa, min dabbatin na dabbobi, ma ya dubbu alal ardi minan nasi wa gairihim, abinda yake tafiya a bayan ƙasa, mutum ma ya shiga ciki da sauransu, irin su dabbobi ɗin nan ga su nan, duk ayoyi ne na Ubangiji. Yanzu a baka biro takarda a ce ka rubuta iya dabbobin da ka sani, kana iyawa? Dabba kullum sai gama kamar ma wani lokaci ma sabuwar halitta Allah yake. In kuna kallon wannan tasha ta nuna dabbobi ɗin nan, Discovery ko Wildlife,